Daga cikinsu akwai uli ajnihatin. A cikin mala'iku akwai masu wanda suke fuka-fukai, masna, wasu biyu, wasu lasa, wasu uku, wasu huɗu, warba ko. Sannan kuma to kaga akwai mutumin da yake cewa wasu daga cikin malamai, wani daga cikin malami ya zo masa, abin da yake ta yaɗuwa ke na yanzu, a ya zo masa da daddare wajen ƙarfe 2. Saboda haka sai ya ce fito mu tafi. Saboda haka da suka ya fito suka tafi, sai ya buɗe fuka-fukansa, shi kansa bai san adadin fuka-fukan ba, wai mutum suka yi ta tafiya, bai taɓa ganin jirgi mai gudunsa ba, gudun da yake akan wannan fuka-fukan malamin. Saboda haka duk inda suka je wata ƙasa sai ya ɗora shi akan katangar garin, haka ya masa, ya masa. To kaga ka siffanta shi da mala'ika kenan ko ba mutum ba ne kenan, tunda yana da fuka-fukai wanda baka san adadin su ba. Gashi Allah madaukakin sarki ya ce mala'iku suke da fuka-fukai, wasu biyu, wasu uku uku, wasu huɗu. Allah ya ba su adadi su ma kansu. Mala'ika Jibril aka ce yana da adadin fuka-fukai guda 600 ko makamancin haka. To kaga an faɗa adadin fuka-fukai, to shi kuma ba shi da adadin fuffuke, to guda nawa yake da su? To kaga wannan duk yana da kyau. Kuma ya rantse ce wallahi tallahi ya faru, ya rantse da Allah wannan abu ya faru, sai dai shaidani ya gani ya zo ya ɗauke shi ko aljani. To amma ba wata halitta wacce take da tana da ajniha, fuffuke in ba tsuntsaye ba, ko kuma abin da ya shafi mala'iku. To duk wannan faɗa abu ne a cikin addini wanda yake ba tare da tabbas ba, sannan kuma da ƙarya a cikin addini. Mutane ba sa tsoron Allah, ba sa tunanin abin da zai same su bayan mutuwarsu. Kullum mutum ya dinga tuna cewa rayuwa fa bayan wannan rayuwa akwai rayuwa guda biyu, akwai ta kabari, sannan kuma akwai rayuwa ta bayan wannan kabari din ta ƙarshe kenan, ko aljanna ko wuta. Kada mutane duniya ta ruɗe su saboda abin da suke samu a duniya su kauce hanya, saboda mabiya da suke ƙarƙashin su suna da wasu adadin mutane da suke juya su, suke mulkin su, suke a ma'ana suke sanya su zamto bayan su, suke azabtar da su, da kuma dukiyar da suke samu a ƙarƙashin wannan ya sa su ringa kauce hanya. Duniya guda nawa take? Duk abin da ka samu a duniya kwana nawa za ka yi, shekara nawa za ka yi, ka je ka tarar da abin da ka girba a wajen Allah madaukakin sarki. To da haka mutane su tsoron Allah, su zamto duk abin da yake na gaskiya shi ake gaya mutane. Kada a batar da mutane saboda son zuciya da kuma abin da yake na son duniya da kwaɗayi na wannan rayuwar duniya. To wannan sura shi yasa ake kiranta da suratul mala'ika, saboda mala'iku da aka magana a cikin su, da kuma cewa wata aya wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san rundunar Ubangijinka ta mala'iku sai Allah kaɗai ya san adadin su, ba wani wanda ya san adadin su. To da haka shi yasa ake kira wannan sura da suratul mala'ika. Sannan a cikin Alkur'ani akwai suratul gharf, ma'ana guraf da Allah madaukin sarki ya faɗa, a ta ce suratu zumar kenan, saboda sura ce daga cikin sura makiya wacce take magana akan ɓangaren abin da ya shafi aqida da kuma ɓangaren abin da ya shafi falalar tauhidi, sannan kuma da falalar abin da yake ya shafi hadafi na wannan sura. Shine ta yi magana akan su a da wanda suke za su samu rabauta 'yan aljanna, da kuma wanda suke za su samu tashin hankali da kuma shiga cikin azaba daga 'yan wuta kenan. Sannan kuma wannan sura ta yi magana akan cewa wanda suke muminai su ne za su samu aljanna, wanda suke kuma kafirai su ne za a tura su zuwa wutar jahannam. Da Allah yake cewa ana magana akan cewa za a tura su muminai zuwa aljanna, su kuma kafirai za a tura su zuwa wuta. Sannan Allah maɗaukin sarki ya yi magana akan halittar ɗan adam fi zulmatil arham kenan, fi zulmatil thalas da.